Da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka idan kuna biye da mutum farkon shirin kun ji da muka karanta muku wasu kanun labarai tare da Fatima, wanda a yanzu kuma ba za mu ƙara shirin da ita ba saboda wasu dalilai na na'urori. Wanda a yau shirin ya karɓi bakoncin wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami na a jami'a kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da safiya.
Barka da asuba.
To alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Tun da aka yi zaɓe gashi nan masu iya magana sun ce tsugune bata ƙare ba.
Haka ne.
Ana nan ana ta fama, jihohi suna nasu da kuma wato ɓangaren shugaban ƙasa da ya makamantansu. Mu kalli kalaman mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Datti Baba Ahmad. Baya ga kalamansa ma, bari kafin zuwa ga kalamansa, bari mu kalli wannan al'amari da yake faruwa na batun kiran wato 'yan IPOB na zuwa jihar Lagos, wanda ne bayyana shi a matsayin cewar mana 'yan uwansu Igbo suka ce suna gayyato 'yan IPOB da su zo su ba su kariya a jihar Lagos dangane da ababen da suke ta faruwa da su. Idan ka kalli Najeriya da irin waɗannan matsalolin, tun da aka sanar da zaɓen shugaban ƙasa ake ta samun waɗannan matsalolin, ina gizo ke saka?
Wato sha'anin abin da yake biyo baya dangane da tirka-tirkar siyasa da abubuwan da suka shafi zance na shugabanci da kuma yanzu da zancen kabilanci ya shigo, abu ne wanda ba sabo ba ne, an saba samun shi a cikin harkokin siyasa, sai dai kuma kullum yana ƙara canza salo ne, wanda kuma canjin salon yana ɗaga hankali, domin wato maimakon a samu sauƙi sai a riƙa samun kuma wato wani ƙara ci gaba na mai haƙar rijiya kenan da za a ce, wadda ba zai haifar wa ƙasar ɗa mai ido ba. Kullum in aka shige wannan marhalar ta damuwa, sai ga cewa marhalar da za ta zo ta gaba sai kuma ta fita baya tsanani da lalacewa. Wato rikicin jihar Lagos rikici ne wanda ya ɗan daɗe yana tafiya kuma ya kawo har zuwa yanzu, wadda ana gani a baya kamar an shige shi. To wannan rikici na siyasan da ta zo da wani irin sirki na kabilanci sai ya ƙara kunna ita wannan wutar ta rikicin Lagos ɗin nan. Shi rikicin Lagos ɗin nan wato ba ƙarami ba ne, babba ne, kuma wato idan ba a ɗauki mataki a kan shi ba, nan gaba zai iya zamantowa wani rikici da zai iya kawo babban tarnaƙi a cikin tattalin arzikin ƙasa ma gaba ɗaya. Wato sha'anin Ibo da suka samu gindin zama a jihar Lagos kuma suka mamaye ta, kuma suke ji kamar wato ya zama musu gida, sai zamanto su a matsayinsu na baƙi baƙi a duk inda suke a faɗin duniya, duk inda suka je suna girmama wato masu masaukinsu. To amma a Lagos sai zamanto abun ba haka ike ba. Shi a ɗabi'ar mutumin Kudu maso yamma, musamman a Ibo, wani irin mutum ne mai ban mamaki. Yana da ɗabi'u wadda sun sha bamban da na sauran ƙabilu. Kamar shi Bayarabe a ɗabi'ance mun san shi mutum ne mai kau da kai da ɗan tsoro da kuma kawaici. To wannan ya sa sun zauna da mutane ko ina lafiya. Amma shi mutumin Ibo, ko a cikin tarihi idan ka karanta, za ga cewa mutane ne wanda suka yi wata irin rayuwa wadda shugabanci baya taka rawa sosai a cikin al'amuransu, wato kowa tashi ta fushe shi ake yi. To wannan ya taimaka sosai wajen rashin samun wato control, wato a samu hanya wadda za a riƙa juya abubuwa, kowa yana yin abin da ya ga dama ne. To shi zancen Legas ɗin nan an daɗe ana ta fama a ciki. Su ainihin 'yan ƙasa a Legas ɗin sun daɗe suna kuka da irin abubuwan da yake faruwa dangane da su baƙin, wato mazauna Legas ɗin, musamman wanda su ne a Ibo ɗin. Wadda kuma babban abin ban mamaki kuma da ban sha'awa shine sun mamaye jihar Legas ɗin ba wai kawai da tururuwar yawansu ba, a'a, har da dukiyar da take Legas ɗin. Kusan cikin kashi 100 suna da ba zai ƙasa da kashi 50 ba. Manya-manyan kasuwanci da manya-manyan gurare a cikin tsakanin shekara 40 zuwa yanzu sun mamaye shi. Kamar yadda duniya Najeriya ta canza, kaga an taho ana tutuɗowa Abuja. Duk wani idan ya tashi daga ƙauyensu burin shi ya taho Abuja, amma banda Ibo. Su Ibo kullum burin shi shine ya tafi Lagos ko kuma ya tafi America. To shi sa sai zamanto sun cika a nan, kuma duk hanya ta kasuwanci gaba ɗaya in ka je kusan kashi 50 su Iban ne, wanda kamar dama in ka dudduba sauran garuruwa ma haka ne. Su ne suke harkar spare parts, su ne suke harkar kayan gini, su ne suke harkar kayan wato textile da dai sauransu. To babban abin da ya kamata su jama'ar Ibo su gane shine ya kamata su fahimci cewa akwai buƙatar duk inda ake zaune a kyautatawa wadda ake zaune da su. Kaga su a ɓangaren su na yamma ba a iya samun irin wannan tagomashin da su aka yi musu ko ake musu a wasu ɓangare na ƙasashen a nan cikin ƙasar. Su a can ba sa sai da fili ga wadda yake bako, ba sa ba da haya a gurare wadda yake ayyanannu ga baki, keɓantattu ga baki. Yawanci idan ka je sai ka ga baki suna zaune ne a bayan gari kusa da barikin sojoji da gurare irin wa'annan. Wasu guraren ma hatta kai wato idan har ka mallaki wani guri suna iya kwacewa. To wannan duk ya faru a sanadiyar irin ɗabi'a tasu ta rashin wato aminta da baƙi da su, kuma in suka je duk inda suka je su kuma ba sa bakunta. To wannan a ɗabi'a ta mutumin Afirka ba mu saba wannan ba. Shi mutumin Afirka duk inda ka je mutum ne mai son bako, kuma in ya je shi a matsayin bako yana girmama wadda ya sauke shi. To idan ba a dawo kan wannan al'ada ta mutanen Afirka ba, lalle za a ci gaba da samun wannan kikikaka da ake samu a Legas tsakanin kabilar Yarbawa da kabilar Ibo. Kuma zance na biyu, shi zancen IPOB ɗin nan, zance ya fara fitowa cewa ana zargi dama cewa manyan wato kabilun Ibo, manyan su na ƙasa, suna da hannu wajen ɗaura gindin ta'adda da wannan ƙungiyar IPOB take yi. To kaga inda ana ƙaryatawa, yanzu ya fara fitowa a sarari cewa lallai suna da kyakkyawar alaƙa da su waɗannan 'yan ta'adda. Kaga ai 'yan ta'adda ne, an san su sare, an ma wato ayyana su a matsayin wato ƙungiya mai wadda an yi outlawing ɗinta.
An ayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'adda.
'Yan ta'adda, amma kuma kaga ba su daina barna ba. Kaga dai irin barnar da suka riƙa yi wanda ba a taɓa samun irin wannan ba ma a Afirka. Ko Hutu da Tutsi da suka yi kashe-kashe, ba a ga sun yanka mutum suna gasa suna cinyewa ba. Amma an samu 'yan wa'annan kabila da irin wa'annan ƙarƙashin wannan ƙungiya, idan suka samu wasu 'yan kabilu wanda ba nasu ba, za su gasa shi, bayan sun kashe su ci naman shi. Duk wannan an gani. Ko abubuwan da suke faruwa a kudancin ƙasar nan ya ishi mutanen arewa, musamman shugabannin arewa, su ɗauki izina su gane cewa lalle lalle sun yi bacci. Yanzu ka duba ka ga ɗan wannan tarzoma ce ta siyasa ta faru a Legas tsakanin su kabilar Yarbawa da kabilar Ibo, wanda yawanci abin da ake faɗa ma ana wato kambamawa ne, bai kai haka ba.
Amma kaga yadda suka ɗau mataki nan da nan suka ce ba su yadda ba. In kai lissafi dai a wannan abin da aka yi, ba a kashe kowa a Legas ba a cikin Inyamurai, ba a ƙona dukiyar wani ba, ba a yi komai ba, amma kaga matakin da suka ɗauka. To yanzu kai misali, mu mutanen arewa da suke tsare motocinmu, su ƙona motocinmu idan sun yi lodin kaya, su kashe direbobin da fasinjojin, amma ba mu taɓa ɗaukar irin wannan mataki ba. Amma kaga su abin da suke zargi kawai sun je jefa ƙuri'a ne a wasu gurare, an tura 'yan daba an hana. Wannan a ko'ina ana yi. Duk cikin zaɓen nan ba jihar da ba a yi irin wannan ba. Amma saboda neman fitina kaga suka kambama shi, suka girmama shi, suka mai da shi ya zama wani abin fitina. To kuma da ma ya tsaya a nan da sauƙi, matakan da suke so su ɗauka yanzu don biyo bayan wannan ɗin matakai ne wanda sun saba shari'a kuma za su kawo fitina nan gaba. Yanzu idan kai misali, in su Yarbawa na kuɗin suka ga cewa za a cuci Yarba 'yan uwansu na Legas, suka haɗe gaba ɗaya, ai tunda kaga yanzu tsakanin Yarbawan Legas ne da Inyamuran, idan har sauran Yarbawa, kabilar Yarbawa suka fahimci cewa za a cutar da 'yan uwansu na Legas, suka kawo musu ɗauki, kaga abu ya lalace.
Gaskiya.
To wannan shine ake tsoro. Wato shi sa kullum mu gode wa Allah mu mutanen arewa da yake muna da shugabanni kuma muna jin wato jan kunne ko gargaɗi ko shawarwari da shugabanninmu suke bayarwa. Yanzu idan zaka tuna shekarun baya lokacin soja, an ta yin tarzoma a nan arewa wanda har ana ƙoƙƙona kayan ƙabilun wasu sai musamman Ibo.
Ibo.
Yanzu ka duba tun da manyanmu suka fito da malamai da shugabanni da sarakuna, ka ƙara ji? Ba a ƙara yi ba. Duk fitin, duk kashe-kashen nan da ake yi, sai dai ƙungiyoyinmu na samari su fito su yi barazana, su ɗan tsorata, shikenan magana ta shige. Ba wani Inyamuri da aka ƙara taɓawa dukiya a Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin yana gwamna sai da ya bi diddigi duk wani wanda aka san cewa ya yi wani abu da ya shafi tarzoma, aka kama su, ana zargin cewa ma ya sa an kashe wasu. Bai yadda a Kano ba. To gaba ɗaya tun 1993 har yau ba a ƙara tarzoma a Kano an ƙona wa wani baƙo kaya ba. To kaga wannan mu wannan ya fidda mu, ya nuna cewa mu mutane ne masu son zaman lafiya kuma mutane ne masu jin magana, musamman na shugabanni idan suka hango mana abin da zai kawo fitina. Wannan ya nuna cewa ya kamata su ɗauki darasi akan irin abubuwan da suke faruwa a arewa dangane da zamantakewa tsakaninmu da wanda yake ba na mutanen wasu ɓangare.
Na'am. A daidai wannan gaba din ma iya cewa wannan abin da ke faruwa din ma iya cewa za mu iya alakanta shi da abin da ita hukumar 'yan sandan farin kaya take bayyana cewar akwai wasu, wato bincike ya nuna cewa akwai wasu mutane da suke son su jefa ƙasar nan cikin wani tashin hankali da ba a san ƙarshensa ba, wanda suke wato tuggun da kuma son a hana a rantsar da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Wato gaskiya Malam Fatani, a nan na sha bamban da sauran mutane masu sharhi dangane da wannan al'amarin. Na ta saurarawa masu sharhi daga na ƙasashen waje zuwa na gida, har yau ban ga wanda ya hango abin ta mahangata ba. Afuwan, dole mu faɗa, ita wannan hukumar tsaro ta farin kaya wata hukuma ce mai yin wani aiki na ban mamaki. Wani lokaci takan yi wasu ayyuka wadda ban san a inda suka samo shi a cikin tsarin mulki ba. Ni na fi hangen wannan zargin a wani zargi na daidaita ya shafi siyasa. Ba na tsammani cewa irin wannan abin da ake zargi ya faru. Irin masu ra'ayi irin nawa za ka ji mu kaɗan ne, amma dole mu faɗa. Wannan kuma ba yana ɓata ko kuma yana muzanta hukumar tsaro ta farin kaya ba ne. A'a, mun sani cewa hukumar tsaro ta farin kaya ita mijin iya baba ne. Duk gwamnati da ta zo tana mulki, to aikinsu shine su kare wannan gwamnatin. To yana ɗaya daga cikin aikin da suke yi yanzu na daidaita al'amura da fito da wannan zargi. Wannan zargi in ka duba shi, inda da gaske ne da yanzu an kama mutane. Babu gaskiya a cikin shi. Ni ina faɗar wannan, ina faɗar shi a wurare kuma na faɗe shi a nan. Masharhanta da yawa ba sa hangen shi ta wannan fuska. Akwai hanyoyi na daidaita siyasar ƙasa wadda ake bi, wadda wasu sun gurɓatattun hanyoyi ne. Irin waɗannan suna ɗaya daga cikin gurɓatattun hanyoyi. Wato a wawaitar da wani abu da yake faruwa da wani babban al'amari don hankali karkata ya juya ya koma can. Ina gani wannan abin da hukumar tsaro ta yi kenan a wannan lokacin. Amma ba ƙanƙanin abu ba ne a ce wai wasu Nasiru El Rufa'i ya taɓa yin wannan maganar kafin a yi zaɓe. Shi sa tunda 'yan siyasa suna yin, muna da damar yi, cewa akwai wasu a cikin fadar shugaban ƙasa wadda suke so kada a yi zaɓen, shi sa suka kawo rikici lokacin zancen canjin kuɗi nan sati 3 da suka shige, ya kawo wannan zargin. To in ku har ɗan siyasa zai kawo irin wannan zargin kuma ya kwana lafiya ba abin da ya faru, kuma waɗanda ake zargi ba a ce an ayyana su an ce har yau ga wane da wane da wane ba. Wannan fa ƙasa muke wadda take tana da hurumi na ƙasa, tana cikin ƙasashen duniya wanda an tsara ta. Saboda me za a riƙa tafiyar da abubuwa a barkatai haka babu tsari? A ce gashi an yi laifi kuma ga laifin an aikata shi, a ce ba za a fito da mai laifin ba. Wannan magana kada a wawaitar da mutane, zance ne na siyasa wadda hukuma ta shiga ciki, tana so a samu wani daidaito ne na siyasa na ɗan wani ƙaramin lokaci. Ina faɗa ma, in Allah ya ba mu tsawon rai, da ni da kai za mu gani wannan zancen yadda aka faɗe shi haka zai kwaranye, ba abin da za a sake yi, ba za a ƙara ayyano wani a ce shine mai juyin mulkin ba, ko masu hana dan juyin mulki ne. Ka ce za ka hana rantsarwa.
Me kake nufi?
Me kake nufi? Wane ne a ƙasar nan ya fi ƙarfin doka da zai wannan da ba za a kama shi ko kuma a kama su a zo a gurfanar da su ba?
Bayan sun san da su.
Bayan sun san da su. Saboda haka wannan zance kar a wawaitar da hankalin 'yan ƙasa. Ya kamata 'yan ƙasa su riƙa gane cewa don an ce wannan hukuma ce, ba wai yana nufin cewa ba ta shiga cikin siyasa. Akwai siyasa sosai a cikin hukumomin tsaron ƙasar nan. Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am. Baya ga wannan, idan muka dubi maganganun da ake ta yi, mu dubi abin da ya faru a wato Akwa Ibom Air. Wannan Ibom Air ɗin nan da ya faru ranar Asabar, wani mutumi da ya shiga cikin jirgi ya dubi mutane ya ce musu, ko kuma kuna nan kuna zaune wai kuna jira a rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ba za mu yadda ba. Aka nemi mutane suka ce to lalle a fitar da mutumin nan cikin, an ɗauka abu kamar da wasa ne haka dai ta maimaita maganar musu da ya kai a tsakanin su, wanda aka jami'an wasu masu ma'aikatan jirgin suka nemi cewa ya sauka da kan jirgin nan. Aka yi sauka, ya sauka. Da ƙarshe da aka nemo hukumar jami'an tsaro suka fitar da shi. An ji kuma yana cewa yan obedient cewa su zo su taimake shi, zo su taimake shi. Ba ganin irin waɗannan ababe ɗin, musamman ma wannan misali ɗin da ya faru, akwai wasu waɗanda suke yi wa zagon ƙasa matafiyan gwamnatin nan?
Wato ita siyasa da sha'anin shugabanci ya gaji irin wannan, kuma su mutane kowa da yanda halitta shi take da yanda ɗabi'a shi take. Wato so da yawa mutane suna yin gaban kansu, suna yin abubuwa wadda ba saka su aka yi ba, ba da yawun wani suke yi ba, suna yi ne don karan kansu. Sannan su ma 'yan siyasan akwai lokacin da suke ɗaukan matakai irin waɗannan. Mun tuna matakai irin wannan na siyasa na dambarwa bayan zaɓe ya fara faruwa ne a lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin da jam'iyyar NPN ta ci zaɓe mafi rinjaye. An samu jam'iyyar UPN, United Party of Nigeria, wanda Chief Obafemi Awolowo yake shugabanta, ta kawo ƙalubale akan wato sakamakon zaɓuɓɓuka da aka yi. Aka je kotu, aka je aka yi ta kai kawo, wadda har yau ya shiga tarihi. A wannan lokacin aka yi ta lissafi, aka fito da alƙaluma, aka tabbatar da cewa ita jam'iyyar NPN a wannan lokacin ita ce ta ci zaɓe. To tun daga nan abin ya gangaro zuwa yanzu, aka sami irin wannan abubuwan da ake samu. Shi sa kake gani cewa kafin a yi zaɓe an riga an ƙaddamar da ita hukumar zaɓen, wato shari'ar zaɓe tana zaune dama, saboda ta san waɗannan za su taho, za su fito a yi su. Saboda haka zance irin waɗannan na mutane ɗaiɗaiku, wato ba dan zamani ba da ba za mu san ma ana yin shi ba. To yanzu akwai social media ɗin nan wanda za ta ɗauko abu ta yaɗa, a yaɗa shi, a ta watsawa. Na tuna a zaɓen 2019 akwai wani wanda aka yaɗa shi wanda ya nuna cewa gaba ɗaya ma ƙasar ba za ta ci gaba bayan 2019, gaba ɗaya za a rusa ƙasar gaba ɗaya, wanda kuma ba daga Najeriya ma i wannan ba, daga helicopter ya sauka aka saka shi. Na tuna aka ta yaɗa wannan bidiyo ɗin, amma kaga gashi ƙasar tana nan har yanzu da makamantan wannan. Wato ita siyasa kullum ana samun wasu wanda ake ce da su 'yan taratsi a siyasa, kuma an fi samun su a wannan karin inda suka fi yawa, sun fi yawa a Labour Party, wadda suna da zafi, da yake yawanci akwai samari a cikinsu, kuma yawanci wadda suka taru a wannan jam'iyya masu neman canji da sauyi ne, kuma suna da tsammani, wato zato ko kuma kyakkyawan tsammanin cewa su sai kamata a baiwa.
To rashin samun nasara da ba su yi ba, ina jin ya ƙara tunzura su, shi sa muke ta samun irin waɗannan abubuwa daga ɓangaren su. In baka manta ba, wato yanar gizo-gizo, ita social media ɗin, wata 3 kafin zaɓe zuwa wata 6 gaba ɗaya ta hargitse sosai, musamman da su 'yan Labour Party ɗin sun fi kowa wato baki da gama guri, sun isa ko ina. Kai ka ce inda a lokacin za a yi zaɓen a social media su za su ci zaɓen. To amma kuma ka ga yadda zaɓe ya kasance. Saboda haka tilas za a riƙa la'akari da abubuwa da mutane suka yi na ɗaiɗaiku da kuma ƙungiya. Kamar yadda ka ɗauko magana ɗazu, kamar shi mataimakin shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party ɗin, an ji shi ya yi kalamai masu zafi shi ma, wanda shi wannan shi ya kamata mu mai da hankali a kai, mu dudduba kalaman da ya mu kuma duba nauyinsu da kuma irin sakamakon da za su iya haifarwa. Amma na mutane irin wayannan ɗaiɗaiku ba za mu mai da hankali a kai ba, saboda watakila shi ne kawai ya ɗauka wa kanshi wannan
Wannan talla. Na to mu koma mu kalli jawabin shi Datti Baba Ahmed, inda yake maganan cewar bai kamata a rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba.
Haka ne, wato kamar yadda muka yi magana a mun ɗauko tarihin yadda rikicin siyasar ƙasar nan ifara, tunda a jamhuriya ta farko an yi zaɓe ne cikin sauƙi, ba a samu irin wannan jeka na yi wato kai kawo ba. Duk da a jamhuriya ta farko ɗin ma mutanen kudancin ƙasar nan sun yi zargin cewa an yi tun daga census, wato kidaya, cewa an yi a ringizo a kidaya arewa. Sannan kuma a zaɓen ma an ƙara yin shi ma almundahana. To wannan bai zafi sosai ba. Inda siyasar Najeriya ta fara ɗaukar zafi shine a jamhuriya ta biyu, lokacin da aka samu wannan fati guda biyar, wanda daga baya an samu cikon ta shida a siyasar ƙasar. To har ya gangaro zuwa yanzu, kullum abin ƙara tsanani ike yi. Abin da muka kula shine su Labour Party kusan su ne suka fi ɗaukar abin da zafi. Kamar shi ɗan takarar PDP bai tsananta sosai dangane da Shine kuma na biyu, bai tsananta sosai dangane da yadda rikicin zaɓen ya kaya ba.
Kuma shine na biyu.
Abin da muka sani dama yana faruwa musamman zamanin PDP shine idan aka yi zaɓe, ita hukumar wadda ta ci zaɓen, musamman PDP, takan kira sauran fati ta rarrashe su a zo a tafi gaba ɗaya, a wato yi gwamnati gaba ɗaya. Wadda kuma ita ma wannan gwamnatin, shi ma Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan kalamin, wanda ina gani cewa ya kamata a yi la'akari da wannan. To wannan zance da yake tasowa mai wanda yake mutane suna gani kamar cewa ya zafi na shi mataimakin takarar shugaban kasa na Labour Party, wadda kuma ya ce wannan ya zo wato kamar shimfiɗa ce ma'i, akwai shirye-shirye da suke yi na shari'a da sauransu wadda zai biyo baya. Wannan kaga akwai tada hankali a ciki, kuma ba zai haifar wa ƙasar ɗa mai ido ba, tunda ike ita siyasar ƙasar nan ko tsarin ƙasar nan akwai wato dokoki da aka saka na wato mika ƙorafi. Idan akwai ƙorafi dangane da abin da ya shafi zaɓe, akwai matakai da zaka bi. Ai kamar abin da ya faru ne a Kano, me ya kai wanda ya faɗi zaɓe yin zanga-zanga, wadda kuma su ne suke gwamnati? Ai kaga kamata a ce kotu suka tafi. To ina gani su ma Labour Party, ina gani da ya fi dacewa su bi irin waɗannan matakai na bin wato korafin zaɓe ɗin, maimakon wannan taron ana wato faɗan maganganu wanda suna iya tunzura 'yan ƙasa. Kamar yadda muka yi magana a baya cewa an fi samun wato masu zafi a wannan karan a ɓangaren Labour Party. To kaga irin waɗannan kalamai daga shugabannin Labour Party ɗin yana iya ƙara tunzura wato su mabiyansu, kuma abin ya zamanto ya zo da tsanani.
Na'am. Baya ga wannan labarin, mu duba labarin wato ministan sufuri na sama, wato Hadi Sirika, ya ce inda an kashe zunzurutun kuɗi naira biliyan 12 wajen sayan motocin kashe gobara guda 10 a filayen jiragen saman ƙasar nan. Me za ka iya cewa dangane da wannan magudan kuɗi da aka kashe domin sayan kawai motan kwana-kwana kuma guda 10, kuma biliyan 12 aka kashe?
Wato shi al'amarin yana da wuyar fahimta, sai an warware shi sosai. Idan aka ce motocin wato kashe gobara, ba mu sani ko motocin kawai ba ne da kuma watakila wasu abubuwa da motocin suke buƙata. Tana iya yiwuwa mu ce ko an yi gine-gine ne haɗe da
Shi ya ce iya waɗannan kuɗaɗen kawai tun motoci ne kawai guda 10 da aka
Motoci guda 10. To kaga a gaskiya motocin duk da suna da tsada su motocin kashe gobara, amma gaskiya aka ce an saye su a biliyan 10, ko da Za a yi musu, za a ci gaba da servicing ɗinsu ne na shekara 10. Ai kaga abin ya yi tsanani sosai. Wato abin da aka yi ta fama da shi kenan a baya, shi sa da yawa masharanta suka so a ce an samu canjin wata gwamnati, saboda canjin wata gwamnatin zai taimaka wajen binciko wasu abubuwa da aka yi a baya na ita wannan gwamnatin wanda ake gani ba daidai ba ne. Amma idan aka ce ita wannan gwamnatin daga wato ita ce ta ƙara samu ta ci gaba, to ana kyautata zaton cewa irin waɗannan abubuwan ba za a bincika su ba. Kafin wannan ai akwai abubuwa da yawa da aka yi a baya wadda wasu an yi ma hukunci a kansu, wasu ana jiran hukunci a kansu, maganar duk suka mutu, musamman wanda suka shafi wato almundahana da wato rashin aminci da satar kuɗin gwamnati da makamantan irin waɗannan abubuwan. To shi ma wannan kaga ya shiga ciki. Ƙarshe shi ma wannan bayan an kwan biyu zaka ji maganar ta kwaranyi, ba abin da za a yi. Yanzu kaga abubuwan da aka saka domin a kiyaye wannan tun lokacin Obasanjo har yau ba sa aiki. Wannan procurement ɗin nan, policy na procurement wanda sai an yi dokoki daki-daki kafin a gwamnati ta sai wani abu. To duk kaga yanzu ƙetare su ake. Da za a bi wa'annan policy na procurement din, kaga har ma'aikata aka yi na procurement din, ya zamanto kuma kowace ma'aikata akwai jami'in procurement din wanda ƙwararre ne akan harkar wato sayowa da kayan bukatun sayayya ta gwamnati. Amma kaga da yake su ma'aikata sun san da yadda za su yi a yi wata a yi almundahanan, sai an bi wasu hanyoyi an kewaya, an san yadda aka yi wannan irin wannan almundahana din. Amma kai daga ji ai ka san wai ba a tambaya a ce motar kashe gobara guda 10 naira biliyan 10. Duk da lalacewa kuɗin Najeriya, an san cewa wannan abun ya yi tsada.
Na'am, to da wannan gaba bari mu dan je wata rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin jaridu mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da tattauna ta kake kasance tare da Dr. Babaji Babangida, wanda ke malami na jami'a kuma mai shari'a kan al'amari da kullum. A yanzu kan shirin zamu je wata rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai daura. Muka sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwar ku.
Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Shirin da ya karɓi bakoncin Dr. Babaji Babangida, malami ne kuma a jami'a, mai sharhi kuma kan al'amuran yau da kullum. A yanzu kam lokaci yayi da zamu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku bayyana naku ra'ayin da kuma tafa naku albarkacin bakin dangane da wato labaran da suka ja hankalinku a wannan safiya da muka karanto muku daga jaridu daban-daban. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye da yin bada taku guduma. To dakta, barka da shigowa.
Barka da
To alhamdulillah, mun tattauna wasu muhimman wato labarai, musamman abin shafi harkan ƙasa da kuma siyasar ƙasar nan. Bari mu kalli turka-turkan da yake faruwa a jihar Kano tsakanin sabuwar gwamnati da kuma tsohuwar gwamnati, inda shi zaɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito ya ba da gargaɗi, ya ce duk wanda ya bada bashi, ya ce masu bada bashi ma jihar Kano su dakata, kuma duk bashin da aka bada shi bayan an yi zaɓe, ya ce shi bai zai biya wannan bashin ba, bai san kuma da shi ba. Sannan kuma ya shawarci masu gine-gine a filayen gwamnati da aka yi su ba bisa ka'ida ba, nan masu dakata da aikinsu. To an jiyo shi Alarama Abdullahi Umar Ganduje ya mai da martani, martani kuma da ya mayar ya ce shi fa har yanzu shine cikakken gwamna mai cikakken iko a jihar ta Kano. To don haka babu wani kada Abba ya je ya riga malam masallaci. Idan ka kalli wannan turka-turka ɗin, menene zai haifar? Zai haifar da ɗa mai ido a ciki.
Wato shi jawabi na shi gwamna mai
jiran gado,
shi gwamna na kan gado yana kan hanya, zai zamanto har sai lokacin da aka sa hannu A cikin takardar miƙa mulki ya miƙa mar, sannan ya tashi akan kujerar shi ya koma kujerar gefe, ya ba shi tashi kujerar ya zauna, sannan ya zama gwamna. Wannan gaskiya ne, amma kuma ba zai hana shi ya fara faɗan ƙudurorin shi da zai yi, shi mai jiran gado kenan, idan ya zama gwamna ba. Wannan ba laifi ba ne. Abin da ya zama wato kamar sabo shine irin maganganun da ya faɗa wadda ba a saba jin irinsu ba, wadda kuma gaskiya ne haka yana faruwa. Idan gwamnati mai ci ta gane cewa za ta tafi kuma wato gwamnatin adawa ce za ta zo, maimakon ta share mata hanya inda za ta samu sauƙin ɗorawa akan ida ta tsaya, sai so da yawa sai ga an tattoshe wasu abubuwa. Sai ka tarar cewa gwamna in ya zo handing over sai a faffaɗi wasu abubuwa wanda in aka zo daga baya kuma sai aka tarar duk ba haka ba ne a ƙasa. Sai a bar shi sabon gwamna ya ta jidali, yana kai kawo, yana so ya daidaita abubuwa. Wannan wani wata gwamnatin ta kan ɗauki shekara guda kafin ta miƙe saboda irin zaizayewar da ita gwamnati mai wadda ta tafi ta bari kafin ta tafi, kuma da gangan ake yin wannan so da yawa. Sannan kuma kamar zancen rushe-rushe, ai mai gidan shi gwamna wato Abba Kabir ɗin ya daɗe da faɗa cewa lallai lallai suna gargaɗin masu sayan filaye wadda yake na gwamnati ne da kuma abubuwan da suka shafi na al'ada a kiyaye, don in Allah ya ba su gwamnati to duka za su rushe. Kuma wannan duk wanda yake Kano ya san ba wasa ike ba, saboda ya taɓa yin haka. Akwai gurare da Ibrahim Shekarau ibayar wadda wasu ma ba 'yan jihar ba ne, har su Obasanjo ɗin an babba su filaye a Kano, shi Shekarau ɗin ya ba da, wadda kuma akwai ma wasu ƙasashen waje aka bawa. Inda aka yi North West University ɗin nan Maitama, yanzu aka mai da ta Maitama Sule, ai gwamnatin Libya aka bawa a wancan lokacin. Su suka kewaye nan gurin. A shi Muammar Gaddafi ya ce zai zo yi makaranta, wajen shekara 10 da aka ba shi bai yi ba. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya tsaga gurin, ya raba rabi, aka yi gidaje da sauransu. Wannan kuma wanda Shekarau ibayar, wanda har da Obasanjo an ba su, shi ma Rabi Kwankwason ya share su ya mero da gwamnati. To wannan an san zai yi. Sau kuma wannan zancen wato ba da gurare da aka riƙa yi a Kano, hatta 'yan ƙasa da yawa ba su ji daɗi ba, wadda ko da gwamnatin wato APC ce ta kuma komawa, tana iya yiwuwa ta canza wasu daga ciki saboda abin ya yi yawa, wasu guraren bai dace a ba da su ɗin ba. To wannan kenan. Amma wannan abu ne da yake faruwa a siyasar Najeriya wanda ya kamata gwamnoni da wato shugabanni su riƙa kiyayewa. Idan za ka tafi ƙasa kake wa aiki da al'umma, bai kamata a ce wadda za ka tafin ka ba shi wato yanayi yadda zai zo ya samu abin ya mar wahala na ci gaba ba. Wadda kuma duk ana yi ne wannan don shi wadda zai zo din kada ya samu nasarar wato ɗorewa da kyakkyawan wato sakamako. Yanzu kamar shi ita ƙasar gaba ɗaya kanta, irin bashi, ɗimbin bashi da ta ranta, wadda yanzu ake cewa bashin ya kai tiriliyan 40 da wani abu, wanda kafin ta hau a 2015 bai kai tiriliyan 20 ba, 10 ne, kuna jin 18 ko wani abu haka. To kaga yanzu yadda aka ninka shi hannunki biyu, ya an riɓanya shi. To duk wanda zai zo haka zai zo tar da wannan bashin. Haka jihar Kaduna ita ce ta biyu a Najeriya a rancen bashi, wadda kuma ka duba yadda hanyoyin kuɗin shiga da suke shigowa a ita jihar Kaduna, ba za su iya biyan wannan bashin cikin ƙaramin lokaci ba. Kuma idan ka duba ɗumbin bashin, ka duba abin da aka yi a ƙasa, sai ga cewa ko kaɗan bai ma daidai da irin kuɗaɗen da aka karɓa ba aka ce an yi wannan aikin da su. Dan aikin ƙanƙani ne, yawancin aikin zaga cikin birane ne ake yin su, kuma yawancin aikin tituna ne ake yi. To wa'annan in ka ji wa'annan tsabar kuɗaɗe kuma a ce ma da a titi kawai suka ƙare, babu asibitoci, babu makarantu, sannan kuma hatta titunan ma a cikin gari ne, sannan kuma a cikin garin ma gurare ne na VIP, unguwar GRA, manyan tituna wanda in za su fita su manyan ƙasar yana ba su wahala, suna matsewa kafin su fita su je unguwa. In suka gyaggyara suka bubbuɗe su saboda in za su fita harkokinsu su samu sauƙi. Amma za ka tarar cikin unguwanni mashina inda suke bi kwazazzabo da ramuka, duk ba irin wannan titunan ba. To in ka duba sai ga cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Yanzu duk gwamnatin da zai zo an bar shi da tulin bashi wanda bai san ta inda zai biya ba. To wannan halin da aka shiga kenan a wannan ƙasar, a wannan yanayin da muke ciki. Aka yi ta yaudarar talakawa da yin tituna a cikin manyan birane da sa wutar lantarki wadda take amfani da sola, wani lokaci ma generator ake saka mata. Sai ka shigo gari da daddare, musamman kamar ka ce ka shiga cikin garin Gombe, sai ka ga fitilu gaba ɗaya sun haska titi gwanin sha'awa. To iya wannan Shikenan sai ka ce gari ya yi kyau, wadda babu ruwa, babu wutar lantarkin ita kanta, sannan babu hanyoyin. Wasu guraren gwandagon ba an tsatsaga hanyoyin, an fitar da wasu sababbin hanyoyi wadda da babu su. To irin su jihar Zamfara, duk irin wannan ne aka yi. Sai ka tarar cewa ainihin aikin da ake so a yi wanda zai amfana da talaka ba a yi shi ba. Amma da yake mutane an gafala, idan aka ga sababbin titin an musu kwalbati, an saka musu wannan wutar da dare ta yi dal, shikenan sai a ɗauka an yi aiki. To kuma kuɗin da ake sacewa a irin wannan aikin, da yake wani abu da aka cuci ɗan Najeriya shine har yau mutanenmu ba su san yawan miliyan ba, bare biliyan. Saboda haka sai ka ji yanzu muka yi zancen mota kwana-kwana, an ce an siye ta a biliyan guda 10 ko 12.
A matsayin Guda 10.
Mota kwana-kwanan nan yawanci ko ba sababbi ba ne, na Belgium ne, irin na Kwatano ne ake so su a zo a saka su. Kuma za ka ga cewa idan aka zo aka ajiye su, ba wani aiki ma da ake da su. Yanzu a Abuja nan, in baka manta ba, yanzu za ka zaga manya-manyan tituna, akwai hukumar kawo agajin gaggawa ɗin nan, NEMA, ta yi wasu point, wasu sassa na ajiye motoci, aka yi musu rumfa, aka ajiye ma'aikata da mutanen road safety da Cibiyoyi.
NEMA. wasu sassa, A cibiyoyin kenan.
Yanzu babu. Dududu shekara 5 ne gurin ya rushe, ya lalace, duk ya bushe. Kuma an ka ji maƙudan kuɗin da aka yi don a yi wannan, an musu wajen makewayi, an musu ɗaki da AC, an musu rumfa, an kawo mota kwana-kwana, an kawo wane ne, duk an kashe kuɗi an yi, ya lalace. Motocin ba za a yi sabis ɗinsu ba. Idan ka je yanzu akwai shugaban gobara na nan Abuja, shekara 3 da aka suka shige aka yi wannan, duk kowa ya gani a Abuja ɗin nan. Ministan Abuja da aka siyo motocin kwana-kwanan ya je dubawa, first aid box na ciki babu, duk abubuwan da ake sakawa a ciki ya leƙa babu. Ministan Abuja, a nan aka yi a labarai aka nuna, kowa ya gani. So yanzu in ka je inda za a duba wannan motocin, mukarraban da ya kamata a ce sun zo cikin wannan motocin, sai ka tarar babu su. Sannan kuma akwai wani tsari da ake yi wanda za a yi ka ce shekara ko ɗaya ko shekara 2 ana musu sabis, wanda kamfanin da ya sai da motocin shi zai riƙa sabisin ɗinsu. Sai ga shi ma wannan babu. In aka yi na wata ɗaya, wata 2, sai a daina yi, shikenan an cinye kuɗin. To irin waɗannan abubuwa su suke faruwa a cikin yanayin da muke ciki. Wato shugabanni kowanne izo so ike wawuri abin da zai wawura, ya ɗiba ya tafiyarsa. Yanzu gwamnonin nan akwai masu gidaje a London, akwai masu gidaje a Abuja da irin su Banana Island na Lagos. Nan fa Abuja nan muna zance, sai ga fili da za a gina gida, gida guda ɗaya ana sai da shi miliyan 500, filin da za a yi ginin. To filin da aka sayar miliyan 500 za a yi gini, ginin kuma miliyan 100 nawa za a yi mar?
Kwarai da gaske.
Kayan da za a saka waɗannan kujerun sai an je Dubai ko China ko India za a je a sako su a kwantena, a taho da su a sassaka a gida, a zauna a ciki. A nan ƙasar ne talaka yana neman abin da zai yi cefane na naira 1,000 a yini yana gagare shi.
Na'am, bari mu je mu kira na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Yawa Abdul Fata, babban bako dakta, barkanku da safiya.
Barka da warhaka.
To barkan ka dai.
Da Usman yana kira daga Kano.
To barka da shigowa.
Da farko dai ni magana da nake so ne, kamar yadda dakta yi bayani na jam'iyyar Labour Party na cewar matasa ne a cikinta, da haka suke da zafin maganganu. So magana ta gaskiya, ni a ta fahimtar jam'iyyar Labour Party jam'iyya ce ta kabilanci. An gina ta akan wannan, saboda haka zafafan maganganu za su rinka fita daga bakin su. Kamar yadda babban bako yake magana, jam'iyyar nan ba ita ta zo ta biyu ba, jam'iyyar da ta zo ta biyu PDP bata cika zafafan kalamu kamar da su suke kalamai ba. Magana ta gaskiya, ka fito zaɓe ka yi na uku, so ya kamata maganganun ka su zama masu taushi a ƙasa. Domin me? Domin siyasan nan in ka faɗi ka yi haƙuri ka tara gaba, alhamdulillah za ka cimma burinka. Kuma ita jam'iyyar Labour Party da sun tsaya sun yi tunani da abin da idace, sai su yi wa Allah godiya, domin ba a taɓa tsammanin jam'iyyar nan za ta ɗauki mukamin da ta ɗauka ba. So kaga akwai wani kyakkyawan hangen nesa akan jam'iyyar. So amma magana ta gaskiya, tunda an gina ta ne akan wasu dalilai, saboda haka za a ci gaba da fuskantar maganganu irin wannan marasa daɗi, za kuma a ci gaba da sauraron bayanai daga bakin su waɗanda ba za su yi wa ƙasa daɗi ba, wanda kuma bai dace ba. So ni a gurguje abin da nake gani kenan akan wannan. Sai maganar motoci da Abdul Fatah nake jin yana sake maimaitawa, ina faɗa yana sake maimaitawa, biliyan 12 na motoci guda 10 da aka so. So magana ta gaskiya, idan ka duba yanayi irin na motocin kashe gobara, motoci ne waɗanda nake tunanin masu silke, waɗanda dole za a samu kariya daga haɗarin wuta idan sun kai agaji. Saboda haka ni a ta fahimta ina ganin waɗannan kuɗi ba su yi yawa ba in har motocin suna nan a ƙasa. Abin da ke damun Najeriya wasu lokutan ba wai tsadar kaya ne matsalar Najeriya ba, an siyo su, su ne abin tambayar. So idan an siyo su, so hukuma da take kula da harkokin shige da fice na kowace a ma'aikata, so za su iya dubawa su ga cewa eh, to wannan kuɗin ya kai kuɗin da aka siyo su ko kuma bai kai ba. Amma ni a fahimta ta, magana ta gaskiya, in dai motocin suna ƙasa, Abdul Fatah, so magana ta gaskiya ni ina ganin cewar kuɗin ba su yawa ba, saboda motocin kashe gobara motoci ne da suke da bala'in tsada. Dole ka same su masu garkuwa, dole su kasance masu garkuwa. So a gurguje sai nake Abdul Fatah godiya da yadda ya buɗe farkon shirin da wa'azi. So mun ji daɗi kuma saboda akwai azumi a bakinmu, alhamdulillah, mune wa Allah godiya. Kuma kai ma mun ji daɗin wa'azin da ka buɗe da shi da kai da abokiyar aikinka. So da wannan nake wa Dr. Babaje fatan alkhairi, Allah mai da shi gida, Allah kuma ya tashe ku lafiya, Allah ya sa mu yi buɗe baki lafiya.
To amin, muna godiya. To wannan haka yake, masu kallon mu, a cikin 'yan mintunan da suka rage mana, ga dai lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar ku ko kuma bayyana ra'ayoyinku dangane da labaran da kuka ji muka karanto kuma bakon mu yi mana sharhi a kai. A malam dakta, bari mu ɗauki wato gama wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Abdul Fatah, barka da safiya.
To barka dai, kwana da yawa.
Wallahi alhamdulillah, ina yi ma dakta barka da zuwa.
To yana amsawa.
To alhamdulillah, na dan ji abin da ake tattaunawa a gurguje game da turka-turkar siyasa da ta kunno kai a jihar Kano.
Na'am.
Wato abin da shi Ganduje ya yi, za mu iya cewa ya yi daidai. Amma kuma ya sani, duk mutumin da ya san Ganduje, ya san wanda ake ce ma Ganduje, ya san mutum ne wanda baya bari kuɗi su wasa kusa tare da shi ya. Don haka Abba Kabir Yusuf abin da ya yi daidai yake. Wanda duk ya kuskura ya ba gwamnatin jihar Kano bashi a wannan karni, na goyi bayan Abba Kabir Yusuf gada ya biya wannan bashi. Kannan wa'annan daga gine-gine ya ma tabbatinsu sun san abin da suka sayar ba su sai shi kan ka'ida ba. Gwamnati ta san abin da ta sayar ba ta yi daidai ba. Wannan wurare da ake gine-gine aka ansa na wa'yansu gwamnati da hanyoyin da aka yayyanka aka sayar, na goyi bayan Abba Kabir Yusuf da duk aka rantsar da shi a matsayin gwamna ya rushe wa'annan wuraren. Kannan shi gwamnan Kano ya kamata, abin da muke so Abba Kabir ya yi, idan Allah ya sa aka rantsar da shi, ya tabbatar da ya yi binciken bidiyon nan na dala, domin wannan gwamnati an same ta da cin hanci da rashawa da sauransu da kuma sauran badakalar da ake zargi. Wannan idan aka zura mu gwamnan jihar Kano ido, duka kuɗin da ba a tunani ba zai iya ciwo su bashi a cikin wayannan 'yan kwanaki kuma ya batar da su. Amma muna fatar sabon gwamna mai jiran gado ya matsa kaimi, ya sa mishi ido sosai duk inda ake hada-hadar kuɗaɗe a jihar Kano, a tabbatar da ya bi kadi kuma ya tabbatar da cewa wa'annan kalamai da yake, inda duk ya ga gwamnati za ta yi wani kuskure, mun goyi bayan shi, ya faɗa ma gwamnati cewa yana sane, domin ko za a samu sauƙi, domin wannan gwamnati ta gaza, ta yi abubuwan da ba su kamata ba, kuma lokaci ya riga ya kure mata, ba wani sauran gyare-gyare kamar yadda muke samun bayanai da kuma shi abin da gwamna mai jiran gado ya bayani jiya da shekaran jiya, akwai wasu takardu da ake dawa yanzu ana ciccikewa da makamantansu, kuma duk ya sanar da gwamnati cewa yana sanar da kuma ma'aikatan da aka ɗauka ba kan ka'ida ba da transfer da ake yi na ma'aikata daga local government zuwa state, duk ya sanar da gwamnati cewa suna sane da lumfashinta. Wannan daidai ne, domin wannan gwamnoni idan ba a tsawata su ba abin da ba za su iya yi a wannan ƙasa ba. Sun riga sun talauta mutane, sun sashe, sun kwashe kuɗaɗen al'umma, ko ba su ma al'umma ayyukan da ya kamata ba. Wannan daidai ne. Allah ya zaune da ƙasar mu lafiya, Allah shi kawo mana ci gaba da wamanni a wannan ƙasa. Da fatan za ku tashi lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
Na'am, to muna godiya Sunusi Lalan daga Gusau daga jihar Zamfara. A dakta, barin baka lokaci saboda muna ga lokacin mu ya garato, muna da minti 2 da ya rage mana. Ka dai ji kiraye kiraye nan da muka samu, me za ka yi ci a kansu?
Wato har yanzu dai dangane da zancen Malam Usman da ya yi dangane da motocin nan da za a siyo, ya kamata mutane su gane cewa lallai duk sayayya da za a yi akwai tsari na gwamnati da ta saka na procurement nan da ake magana, wadda da su ne ake bi a sai kayayyaki. Kuma in ana bin wannan tsarin, To lallai za a kiyaye shiga irin wannan abubuwa da ake zargin cewa akwai almundahana. Kai da ka ji ka san cewa wannan kuɗin ya yi yawa, kuma gaskiya wannan mota duk irin silke da za a ce za a yi mata, a ce an sai ta a biliyan 1 da ɗan ɗoriya, ta yi tsada a kan wannan. Ko da ko za a biyo ta ne da wasu kayayyaki, wato wasu makarrabai da za su biyo motocin, sun yi tsada a kan irin wannan. Wato in dai har ba za a wato tsaida kyau daidaitawa ba, wato accountability a tsarin gwamnati, to haka za a yi ta ɗiban kuɗaɗe masu yawa. Allah ya albarkaci ƙasar nan da kuɗi mai yawa da dukiyoyi masu yawa, amma wato yadda ake wato sarrafa dukiyar, a nan ne ake samun wato rashin biyan buƙata na abin da har talaka zai more shi.
Na'am, to muna godiya ga to na ga za mu ɗauki kira guda ɗaya su alabashi sai mu karkare shirin. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Ga dai lambar wayan naka kwa talabijin ɗin ko za mu ƙara minti 1 domin tattara ina mu ina mu mu yi gaba. To har yanzu dai ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, kai ne kira na ƙarshe.
Abdul Fattah Hassan, sunana Kamis Hussein Adam daga Lagos.
Na gudunmawar kamalan Kamis.
Na gudunmawa ta akan motoci masu tsadar gaske wanda ni ina ga sun fi kowane motoci tsada a duniya.
Na'am, a ganinka.
Ya gani na ba. To motocin nan, Abdul Fattah, an saye su. Sai dai kawai ko da mun faɗa sun yi tsada ko ba mu faɗa ba, tun da an riga an saye su, ai kawai magana ta wuce kuma ta ƙare.
Lalle ba ba amfanin magana.
To addu'a kawai za a yi, Allah sa a yi amfani da su ta hanyar da ta dace.
To muna godiya Malam Kamis daga jihar Lagos.
Muhallalla, ku tashi lafiya.
To wannan haka yake. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu ne. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar shi, kuma bakon na da muka karɓe shi ja wato bakoncin sa a cikin wannan safiya, wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami na a jami'a kuma mai shirya kan al'amarin yau da kullum. Da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin. Da fatan za mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu, a sha ruwa lafiya.